أنتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفظع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mu da jagoranci ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sarai. Haɗuwar mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kuma da rahma da shi ya da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayi Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi da su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna suratul Baqara, ma'aji cikin wannan sura mai albarka, aya ta 162. A yau muna 6 ga watan 12, 2024, wanda ya daidai da 4 ga watan Jumada Thani 1446, zama na 20 19 a wannan sura. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 60 163. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara mana ƙa'idodi da kuma ayyuka da kira ga bayu su zo su bautata masa shi kaɗai. To Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara tabbatar da bautar Allah subhanahu wa ta'ala bayan abin da ya gaya cewa malamai su gaya mutane tsakani da Allah abin da a gaskiya da kansu ɓoye gaskiya, wanda shine da zama sanadiyar tsirarsu da kwanciyar hankalinsu duniya da lahira. Wanda kuma ya ƙi wannan kuma Allah ya gaya mai makoma ta wuta. Balla ya ce wa ba'a da anna hal kalama ba'a wa ba'a da an hal kalama ala nahyi an kitman ahkamin lahi, bayan Allah ya ƙara magana akan hani daga ɓoyen hukumce-hukumcen Allah allati bayyana hali ibadihi, waɗanda ya bayyana su ga bayansa zamanan dunkule. Wa ba da hamalata shadida, kuma bayan hari mai zahi ala ulama'i ga malamai alkatimi da masu ɓoyen gaskiya, wa targibihim da kwaɗaitar da su malaman fi matabin zuwa ga tuba, wa tabinin kuma su yi bayanin abin suka ɗora kira wanda ba na gaskiya ba. Zakara sai Allah yake ambata mana man tawallal insha'i tilkal ahkam, wane ne ya kago waɗannan dokoki da tsare-tsaren da muke karatu a kansa, wa huwa ilahu, shine abin bauta ɗaya. Faƙala sai Allah ya ce wa ilahukum, ya bayi ku sani abin bauta kuma cancanci wanda ya dace a wa bauta sama ko ƙasa ga kowace irin halitta a ce ya yi bauta bisa ga cancanta da dacewa, almustahiqul ibarata minkum, wanda ya cancanci bauta daga gare ku, bi an tumassilu awamirahu, ku sadu da umarnin da ya baku, wa tantahu, ku hannu an nawahi, ga hane-hanen da ya hane ku. To wanda adda wannan matsayi da wannan dama da aikin haka shine cancanta, ilahu wahidun, abun bauta guda ne, shine Allah. Duk wanda ka riƙa wanda ba shi ka riɓi shi aikin banza, kana bautar abin da baya da amfanin kai ne balle kaya. Shi Allah wahidun guda ne, la naziru lahu, Allah baya da tsara fi zatihi, ga zatan Allah ba ga wani ka ga ci irin wani irin Allah babu shi. Wala fi sifatihi, ko sifatai ba mai sifa irin ta Allah. La ilaha, ba mai cancantar a bautata ma bisa ga dacewa da cancanta illa huwa, sai shi. Taqrirul wahdaniyatihi, yana ƙara tabbatar da kadaitar Allah shi kadai ne. Huwar rahman, shine wanda ke raba rahama ga kowa da kowa. Cikin rahama tai akwai amma akwai khassa, ya game da na ƙwarai da mugu, kowa ya ba su a duniya. Kawa Allah da'a ya baka, kuma kiwa Allah da'a ya baka. Don haka Allah yana rahama ga mammiya a nan duniya, kuma yana da rahama keɓantata ga mai bayansa, arrahimi mai jin ƙai, muntasibin bin rahmatul amma. Allah shine wanda ya siffantu da sa rahama ga mammiya, war rahimiya khassa, da kuma jin ƙai keɓantacce ga masu imani. Allah ka samu cikin masu imani. Thumma zakara adillatil dalata ala wujudihi, sannan Allah ya ambaci dalilai masu nuni ga tabbatar da akwai Allah, wa kamali qudratihi, da kammala ƙarfin iko Allah. Faqala, sai Allah ya ce:
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tabbata mana akwai shi shi Allah. Ga ayyukan da ka gane cewa lallai akwai Allah, domin kowane abu ana tabbatar da daga samuwa ta yana tabbatar da akwai wanda ya kawo shi. Samun duniya da tsare-tsaren da duniya ka tahiya ta tabbata ba aikin wata gwamnati ta ba ko wani dan adam.
Lallai akwai mai tafiyar da wannan tsarin duniya. Samar da waɗannan abubuwan da Allah ya ambata yana gwada ma in baka san a Allah ba, to shine mai wannan aiki, shine Allah. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, ya ku bayu, cikin halittar da Allah ya wa sammai da ƙasai. Kalle yadda Allah ya shimfiɗe abin da ya gina sama, ya ba ta aminci da quality da dauriya tsawon shekaru tun da aka kawo duniya ita zuwa ga sama. Annabi Adam ita ta gani kuma ita ka gani har yau, kuma haka za ka bata, ka daga ka bata. Ba a taɓa mata kwaskwarima ko garan bawal ko gyara fuska ba. Ba a taɓa cewa to ɓangare kaza kan ta fara gajiya ba, a ɗaga daga nan. Kuma ba wani wanda ya taɓa ganin ga wata illa da aga sama da ya kamata a tahi a gyara wannan illar. Da Allah ya yi sama sai kuma ya yi hikima, ya san zai yi ɗan adam mai kauɗi, sai Allah ya aje sama inda duk kauɗin ɗan adam bai kai can. Da Allah ya aje sama inda take kusa-kusa, da yanzu an cimma sama tsakanin jirage da nukiliya aka ce mata da tarmaman ɗan adam da aka kaɗawa. To sai Allah ya aje sama don aikin hakimi na ƙwararre na ga aiki. Yanzu ga Masakwato, shekaru 50 suka wuce ba haka Sakwato take ba, cewa aka kai kuma sannan wai kwato ce Sakwato haka ga Sakwato akwai kyawu. To amma yanzu wanda shekara 50 da rasuwa ya taso ya ga cewa Sakwaton jiya ba ita ta yau ba, an canza. To in mun ga shekaru 50 mun hazuwa kuma su ko wasu hazuwa su ce duka ya miki gine-ginen mu da tsare-tsaren mu su kyawu ba, a rushe waɗanda aisabi, saboda waɗanda ka gina ba hakimi na ba, kowa na yi daidai gwargwadon arziki ne da wayewa ta da tattalin arzikinsa da lokacinsa. Amma Allah da ka aiki da hikima da yake hakimi na, in zai aiki ba a gyara. Don haka sai ɗora sama inda duk duniya abin da za a yi ba a gama rigima a wata nan ba a ci mata. Ba wani abin da aka ce ya kai sama ta hana shi ɗan wuce, wallahi ya zaɓi sai sama ta cin mishi, ba ai ba, an aje ta inda take. Sannan aka ba ta kayayyaki da sanadarai waɗanda ka taimaka ma ɗan adam ga duniya, domin ta asalin duniya gaba ɗayanta an yi tunanin ɗan adam don ta wa ɗan adam hihici abinda a cikin duniya hewa ɗan adam hidima, shi ko ɗan adam hewa Allah hidima. Aka yi sama, sama an yi ta da kayanta, rana an yi da aji sama, ɗan rana tana wa ɗan adam hidima, ya samu haske, ya canza dare da yini. Domin in dare na tahiya sarmadan, duniya ba ta rayuwa, sai a kuma kankara, ba ta rayuwa, ɗan adam ya rayu cikin ƙara. Idan kuma an bar rana sarmadan, zahi zai ƙona duniya. Don haka sai Allah ya yi duniya da canji da rana da yini, don a ƙona ɗan adam ya samu amfani. Wannan zahin rana ya amfani ga jikinsa, ya amfani ga tsaronsa, ya faɗi dukkan abin da ke doron duniya yana amfani da zahin rana da na ruwa da tudu. Wannan ranar tana taimaka ma ƙasa ga niƙe abubuwan da ke saman ƙasa waɗanda sun kai isbiyanin ba aiki da suwa, don su ji daɗin komawa ƙasa, da sauran hikimomi da Ubangiji Allah ta'ala ya saka a rana, da wanda ɗan adam yaka bincike a kai da bai ma bincike a kai. Sannan a sama ɗin Allah ya sa wata. Wannan wata sai Allah ya yi shi kuma yana da lokaci, ba irin rana ba, yana da farko ya ƙare, ya farko ya ƙare. Da an yi sarmadan ba mu iya gane watan ɗaya, watan biyu, watan uku, amma sai aka yi shi mai farko da ƙarshe, mai farko da ƙarshe, don ka iya ƙirgar shekara. Kuma wannan watan ba a yi da zahi kamar rana ba, domin in an ba shi zahi irin rana, to har yau a gudun da ake yi a samu zahi ga duniya ko yaushe zahin zai yawa, sai aka ba shi sanyi. Da sauran ayyukan da ɗan adam kan faruwa da shi ga wata. Sannan Allah ya tarmamu. Tarmamu nan suna da hikimomi guda uku. Rujumar lishayaɗin, suna tsaron sama don jifa ga shaɗan da ka zuwa sama. Sannan kuma akwai kwalliya ga sama. Duk wanda ya ga abin da duhun wata ya shiga, tarmamu ya bayyana, sai ga duniya ta haske. Sannan tana shiryar da wanda ke tahiyar dare. Waɗanda su abin da tarmamu ka aiki. Wani ilimin tarmamu da malaman ɗibbu ka amfani da shi ya to wani aiki na wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, kuma ko da musulunci ya zo ana amfani da wannan ilimi da sunan ilimin sanin tarmamu don binciken wasu ayyukan da Allah bai sa musu ba. Allah ta'ala ya sa mu gane.
Haka Allah ya shimfiɗa muku ƙasa, ya ba wannan ƙasa aminci da quality. Duk ran da aka halicci ƙasa ana nan ana hawanta. Ɗan adam bai yi wani aikin da ta gaza ta gaza ɗauka ba. A ce yanzu an samu wani abu nauyi ne ƙasa ta gaza ɗauka ta yi. Sannan aka ba ƙasa ita ma quality, duk komi a ƙasan ƙasa ya koma ƙasa ɗin, komi zau ƙasa zai koma ƙasa. Da ba a bata wannan basharar duniya da ta cika mu, amma sai Allah ya mata wannan. Sannan wannan ƙasa Allah bai mata ɓangare ɗaya ba, da ya yi ta yumɓu zalla da ta kowa ruwa sun cika duniya, ɗan adam bai rayuwa cikin ruwa. Da ya yi ta kuma haƙo zalla, ɗan adam bai da wurin noma inda zai faɗa abin da zai ci. To dama an shi da ƙasa ne don ɗan adam, sai aka yi mai nau'ukan ƙasa daban-daban da inda yake neman abinci iri-iri daban-daban. In ba kasan wannan ga wannan, in ba ka sha wannan ga wannan, in ka rasa wannan ga wannan. Duka Allah ya tsara don su taimaka ma ɗan adam a rayuwar duniya. Mallah ya ce wa ma fihi ma min al-ajaib, da abin da ke cikin sama da ƙasa na ban mamaki da yawa, waɗanda ɗan adam kullum yana cimma wasu abubuwan da a sama ko ƙasa masu amfanin mamaki ga ɗan adam. Wa ikhtilafil layli wan nahar, haka caccanzawa dare da yini da Allah ya baku, shi ma wannan aya ce da ka nuna cewa akwai Allah. Da babu Allah da dare ya dawo masarmadan bai ɗagawa, da babu Allah da rana ta dawo masarmadan ba ta ɗagawa. Amma canzawa dare da yini ya nuna akwai mai kula da wannan aiki. Da in tattahi tattahi ba ta dawowa, da ma ya daren sai ya ce shi wallahi ya gaji da yawon ga, ko da an raba aiki to ke ki tsaya gabas ne tsaya ma ni dai na gaji da wanga. Amma saboda mai akwai mai kula da su, kowa yana aiki da ikon Allah. Don haka sai Allah ya ba su wannan aiki dare da yini don amfanin duniya. Bizihabi wal maji'i, wannan ya je wannan ya dawo, wa ziyada wa nuqsan, wani lokaci dare ya yawa, wani lokaci rana ta yawa. Wal fulki, da kuma jiragen da Allah ya baku. Cikin hikimar Ubangiji Allah ta'ala da Allah ya dan adam shi an kawa duniya, to Allah ya kaɗa ƙoramu a cikin duniya domin samun ma ɗan adam abu zai rayu a kai na kiyahu da abubuwan ci daban-daban na ruwa. To kuma ɗan adam yana da kauɗin yawace yawace, bai iya zama ma wuri guda. Sai Allah ya ba shi hikimar ƙera jirgi. Da babu jirgi kana kallon abin da ke wancan ƙetare ba ka samu ne nan ga, kuma nan ba ka iya rayuwa sai da shiya. Amma sai Allah ya ba ɗan adam hikima da dubara ya ƙirƙira jirgi na ruwa, ya ɗauki kayan da motar tirela ba ta ɗauka. Tun ana magana jirage na da wanda aka ce makanke, wanda tirela biyu aka zuba mai abu ƙari, kuma a ɗora mai sama da mutum 200 su ɗora kuma shi tafiya mai nisa. Har yau an wuce nan, yanzu jiragen ruwan da aka ɗauka sun ma wuce gari suka kwashewa da wuri su tafi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ta tajrifil bahar, wa'anda waɗannan jirage suna tafiya a cikin ruwa, wala tasabu muqarran, ba ta kihewa ko ta nutse don karin nauyin da an ka ɗora mata. Idan ka cire allura ka kada a ruwa sai ta nutse, amma ka ɗauki ton na ƙarhe 100 ka saka saman jirgi sai ta yi da suwa. Ga allura ta gaza ɗagewa, ta gaza tsayawa, da sauran abubuwan da ake ɗorawa a cikin waɗannan jirage don amfanin ɗan adam. To wannan Allah ya yi sana don amfanin ɗan adam, ya amfani wannan duniya ta sa yawa ta ɗauki kaya daga nan zuwa nan, ya ɗiba zuwa nan, don ya ji daɗin rayuwar duniya, ya ci da daɗi, ya sha da daɗi, shi ko hibuta mu Allah. Bima yanfa'un nasa, dukkan waɗannan abin da ke amfanin mutane na mina tijarati wal hamli, abubuwan ɗaukar kasuwanci da kuma ɗaukar kaya. Wa ma anzalallahu minas sama, da abin da Allah ka saukar na sama minan ma'i na ruwa. In Allah ya kawo mana damana suka ga ruwa sun sauka, tsoro na fita, ɗan adam na ɗibar abin duke nomawa ya noma. Fa ya bi al dalilin wannan ruwan sai Allah ya raya ƙasa bin nibata da tsoro. Ba da mota bayan da ta bushe, ai bisa bayan ta bushe. Wa bassa fiha wa farraqa wa nashara, Allah ya watsa ya rarraba fiha a cikin duniya min kulli dabba, dabbobi ga sunan, da waɗanda ake hawa da waɗanda ake ci a hau da waɗanda a kowane. Li'annahum yamnuna bil khasb, domin su waɗannan dabbobi suna samun ci gaba ne da ƙaruwa da tsatso alka'inu anhu, wanda ka samuwa da wannan ruwa. Wa tasarifin riya, haka da caccanzawa iska da Allah ya kawo a duniya, wani iska da daɗi, wani iska ba daɗi, don ɗan adam ya rayu.
Taqallibuha yana jujjuyawa a cikin duniya, junuban wa shimalan, dama da hagu, harratan wa bardan, akwai mai sanyi akwai mai zahi. Wannan taskata ta Allah subhanahu ta'ala, da Allah ya ba gwamnatoci rikon iska, Allah da zama shaƙi. Dan da zuka ji an ce sheda da naira 500 ga yini, sheda nawa za ka yi? Amma ga hetur da suka ɗobowa da kansu ga hannun kullum hashe mu akai. Amma shi wannan iska na Allah ne, babu gwamnati da aka control ɗi ne, kuma ba abin da adda muhimmanci da tsada kamatai. Don ana sai da shaida miliyan, in kana da tiriliyan sai sun ƙare. Don ka hasan ka shaidan nan da ka bari, don baka shaida ba ka san ta ya za a yi. Ga mu da kauɗi da laifuka da yawa, Allah ka sauƙa mana. Wa sahab, da giragizai, algaimu giragizai, musakharatin da Allah ya hore musallala bi amrillah, suna ta da umarnin Allah ta'ala, yasiru idza haisu sha Allah, suna tahiya yadda Allah ya so, bayna sama'i wal ardi, ba hu sama ba hu ƙasa, bila alaqatin, barataya an ka riƙe su ba kasu faɗo. A haka Allah ya ɗora abi ne sama su taru kuma su koma ruwa, ɗan adam ya amfani suwa. To Allah ya ce dukkan waɗannan abubuwa in ɗan adam ya kalla, la ayatun, ayoyi na dalin masu nuna ala wahdaniyatihi, akwai kaɗaitar Allah, shi kaɗai kawan ga aiki, wasu safihi bil qudra, da kuma siffanta Allah da ƙarfin iko, wal irada da duhi, wal ilmi da cikakken ilimi, mara ilimi bai wanga aiki, wa hayatun kuma yana raye, wal baqi sifatil kamal, sauran sifofi na kammala daga Allah. Wa ke gane waɗanga abubuwa ayoyi ne? Allah ce na qaumin ya aqilu, daga masu tunani da tadabburi, ay tadabburi masu tsayawa su tsokace. Lalle wannan tahiyar duniya da ake yi akwai mai ita. Lalle samar da mu aka baka hankali, aka bar jaki kana hawa nai, ka ɗauko rago ka yanka ka ci, gashi ba kuma laifi kai mai ba, kuma halicci ku guda. Tabban kai akwai wani aikin da aka so gare ka wanda shi ba a so gare ba. Cin naman banza na kai ba, ka ce yi ma Allah tuwo da hura, ka ce yi ma Allah nama, to tashi ka bauta ma Allah. Dama an zo duniya na dan bauta Allah. Allah ka ba mu ikon bautarka. Allah ya ce:
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana ma bayunai yanzu ga aikin komi Allah yawa dan adam, ba abin da ka rasa a duniya wanda kaka buƙata ka ce da Allah ya ƙara ma duniya kaza da ta ƙara daɗi. Komi kaga an tsara bisa ga cancanta da hikima, haka ya dace ga duniyar. A jikinka ba wata gaba da ka ganin ya kamata Allah ya canza ma ita, ko sama ko ƙasa, ina na ganin gaba guda wadda Allah ya aje ta inda bai dace ba? Yadda Allah ya tsara komai babu dace, babu abin nan gyara, haka Allah ya tsara ibada da dokoki ne babu gyara. To duk da wannan baiwa da waɗannan aiki da Allah ya yi shi kaɗai, amma ɗan adam sai ya riƙi wani Allah abin so hiye da Allah, ko ya riƙi wani Allah abin so kamar Allah, madadin ya so ne ya na Allah shi da kowa, wanda son Allah shi da kowa shi ke sa kowa gitta ma Allah yana bari ne. To amma ɗan adam saboda zalunci ne sai ya riƙi wani Allah daidai da Allah, ko ya riƙi wani Allah hiye da Allah. Allah shi kare mu. Allah ce tuduran kiyama za a taron kunya gaba ɗai, da wanda aka riƙa da mai riƙon da ya riƙo ɗin, duk za a je ran kiyama kowa na tsire mu wani. Wa minan nasu, daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi, akwai mai riƙon wani Allah, ai gairuhu, ba'da subutul adilla, bayan tambayar tambatar da lallai, shi riƙi wani Allah andadan, kishiya ga Allah, asnaman gumuka. In kana ma ambata wani, in ka shekara kana sabon Allah ne bai ɓaci. In ka shekara kana maganganu ga annabi addinin Allah ne bai ɓaci. Amma da ka taɓa Wani mai gida nashi, to yanzu kana ganin joji na tashi shina kumburi, an taba wani awa wani tsoho magana, an ka ce wai me da Kiristoci da 'yan izala wane ya gare ka? Ya ce gwamma Kirista ɗan izala, gwamma a zaɓi Kirista da zaɓi ɗan izala. Saboda mi? Ya ce da ɗan izala yana ɓata shehunan mu, su ko kisa ɓata shehunan mu. Yanzu ɗan izala ko ɓaci na haka shehi na ɓata ko su ko kiristoci suka ɓaci Allah da annabi, amma laihinsu ga Allah tun da dai su shehi ne ba, su ce wa Allah uku, su ce Isa Allah ba lahina ba. Kawo ga magana ta Allah ce, magana ta ta sa sama da ƙasa girgiza, ce mu Allah yana da ɗa. To amma ya ce shi gwamma a riƙi wani da a riƙi kaga akwai ɓacewa basira da kuma son wani hiye da Allah ɗin. Allah ka shirya da muwa. A kulli ma'abudin gairin lahi, ko yana son dukkan wani abin bauta wanda ba Allah ba, ittakhadha ilahan, wanda ya riƙa abin bauta, waraju minha darran wa naf'in, da wannan abin da ya riƙa yaka tsammanin samun cutarwa ko kuma amfani. Wa qarrabu lahal qarabin, suna kusantar da abin kusanci zuwa ga waɗanda suka riƙa abin bauta. Wa kulhanan alladhina ittakhadhu arbaban, da bokayen da suke riko abin bauta. Wa khatara'u ahkaman, su kuma suna ƙirƙiro musu hukumce hukumce, bitahalili da halatta musu abin da Allah bai halatta ba, wa tahrimi da haramta abin da Allah ya bai haramta ba, wa gairi hada wannan. Wa hasabuhum amsalan lillahi, sun saka su kamar Allah. In dai an ka ce to wane ya ce, to babu ruwanka. A jama aya Qur'ani sai ka ce to ai mallan wane ya ce, ko kuma kai gidanku, ko kuma kai al'adarku, wannan duk kame da Allah baya ga wani. Amma abin da ake so ga bawa mai imani, so ne da Allah ya tabbata cewa duk wanda ya taba Allah ka rabu da shi. Yazunnuhum fasida, suna wannan zato mummuna. Yuhibbunahum bitta'zim wal khudu, suna son wani Allah da girmamawa da kankan da kai, ka hubbillahi, kamar yadda masu imani suka son Allah. Ai ka hubbihum lahu, kamar son masu imani ga Allah haka suka son waɗancan abubuwansu. Sai Allah ce wallazina amanu, ai suka masu imani ashaddu hubban lillah, sun yi son Allah da kowa. San su da Allah hiye da kowa shi kasa su yi watsi da kowa in ya bar Allah. Min hubbihim lil andad, san su ga hiye da son da suka wa wani Allah, li annahum la ya'duluna anhu, dan ba su daita ta Allah da kowa bi halin ta kowace huska. Allah ce wannan da kika riko wanda ba Allah ba daidai da Allah ko ya Allah, a ran kiyama za a tare Allah ta tsine. Walau yaral ladina attabassara ya Muhammad, ya Muhammad, ko duk mai karatu da ka zo kana kallo ran kiyama, da ka ga allazina zalamu, waɗannan azzalumai, ittakhadhul andada, da suka riƙi wani Allah kishiya, su kuma ir yarawna azaba, sanda suna kallon azaba, bina'il fa'ili, suna kallon azaba, wa qura'a bil huɗu, ko suna sanda an karike su ko suna kallon azaba, yabsaruna azaba, suna ganin azaba ga ido ga ta gahili. La ra'aita amran azim, da kaga al'amari mai girman hirgita. Ka riƙi wani Allah, shi yanzu ya ga azaba Allah, yana ƙoƙarin ta kai ne kawai kana cewa mallan ina aljihun da kace, mallan ina na kace za ka samu, ina ce tun da kace za ka yi mana. Yanzu shi ko ce wani ni baka taɓa riƙo da abin bauta ba. Iz bi ma'ana iza, iz ai annal quwwata, sun tabbatar da ƙarfi ne, annal quwwata al qudra, ƙarhi na iko da rinjaye, wal galaba da rinjaye, lillahi jami'a, ga Allah yake baki ɗaya, halin ta ƙone yanki ya yanki. Wa anna Allah shadidul azab, sun yadda Allah mai tsananin ukuba na. Wa fi qira'atin yara ba tara ba bi ta'taniya wal fa'il lamir as-sami'. Wa qila an kace allazina zalamu, wa'anda suka yi zalunci, da za a gano su, bi ma'ana wa hiya bi ma'ana ya'lamu, da ka san annama wa'adaha, abin da abbayan tasadda musaddal mafuqulaini. Sai aka ce wal jawabul law, to amma nan akwai gyara ga waɗansu, sai ce wa rubba, to wurin nan wa jawabul launa, wa jawabul law mahzufun, wal ma'ana abin nihi law alamu fi dunya shiddatul azabillah, da suna da sani a nan duniya tsananin azabar Allah wahdahu shi kadai, Waqatil mu'ayyanatihim lahu, sannan za su ga azabar Allah ga ido. Wa huwa yawmal qiyama, shine ranar qiyama. Lamma takhadhu min dunillahi andada, da ba su riki wani Allah kishiya ba. Amma rashin na cewa babu da ka riƙewa ne dan aljanna kake. Mu dai abin da mun ka sani da ka bi manzon Allah dan aljanna, kuma insha Allah ko shi babu dole, ko annabi da kabbiya ba dole na ba, in Allah ya so na da rahama ta Allah ka bi rahama ka shiga aljanna. Allah ya ce
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ga abin da zai faru ran kiyama tsakanin mabiya da waɗanda an ka biyar. Da haka ka yi ƙoƙari ka gyara duniya, in ka bari ka ce lahira wallahi an riga an shaka, kuma an yi ƙwaruwa wadda babu za ka rabu ka gyara. Sannan abin da ka ɗauka hankalin mutane, kada haya gaga da romuwa da falala ta kwashe ka, dalili hidibe ka, kuma dalilin nan daga Allah da annabi. Duk dalilin da za a baka na haya gaga, ana baka tarihin ai su shehi ba a kawo musu saboda sun ce aljanna su wallahi surutu na surutu a gaya ma Allah ya ce annabi ya ce. Idan baka bauci Allah da hujja ba ka terin kiyama wallahi za ya barka ka bar shi ka la'anai al'anai, kuma wani lokaci bai da amfani. Don haka nan aka gyara, kada ka yi wasa ka yi sakaci. Abinda aka buƙata ga kowa ya gane addinin gaskiya wanda Allah ya ko annabin Allah da ishiya, ka bauta ma Allah da shiya. Shigarka aljanna ba ta hana ta shiga, shiga ta ba ta hana taka. Amma bala'i da masiba babu ɗan damfara mafi munin ɗan damfara kamar ɗan damfara imani. Mu ko babu ɗan jiran banza kamar ɗan jiran aljanna banza. Wallahi aljanna ta babu ɗata, baɗa ta aka yi da gaske a yi aiki, kuma babu gata babu galihu. Galihun ka gudana ka gane addinin Allah ka bauta mu Allah da shi. Amma cewa wai ka yi yadda ka ga dama an gafarta ma, wallahi an saka ga ɗiba hauka. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce idh yadullu badalin wannan idh badalna min idh qablahu itabara alladhina tubi'u, yayin da mabiyan waɗanda an ka biya ka baranta, ai a ru'sa shugabannin suna baranta, allazina takhazu andada, waɗanda aka riƙa abin kishiya, yuhalliluna suna halattawa wa yuharrimuna suna haramtawa. To ran kiyama sai su barranta min allazina taba'u daga mabiyansu, ai atba'u mabiyansu, ce ne ya baka riƙa abun muta ba ne ko san ka ba. An karu idlalihim, yanzu ran kiyama suna musun wannan batar suka yi musu. Wa qawlu suna cewa ma dalalnakum, mu wala mu batar da ku ba, kama fil furqan, kama ya zo cikin furqan. Wa inda qawli inda aka ce wa yawma yahshuruhum wa ma ya'budun, da ran da za a tara su da duk abin suka bauta wanda ba Allah ba, sai su ce ai mu ba mu ko san ku ba laifin bautar da kowa. Wa ra'awul azaba, me yasa mai gida na gudun mabiyi ne idan babu gaskiya? Saboda wa ra'awul azaba, sun ga azaba Allah. Wa taqatta'at bihim al-asbab, dangantaka da alaka da shekwantaka da zama tare da zama kwataka, kowa ya yanke da juna. Kai ka ce ba Allah ya isan min ce Allah ya isan ma, kowa ya ɗeba ma wani albarka, ka ga ba ta da amfani. Allah ka shirya mu. Tabarra bihim asbab, sun barranta daga kanin su kowane alwasal saduwar da tsakanin su, allati kana bainahum fi dunya, wadda duniya suna tare, kullun yana inda yake yana mai romun baka. Wani ni gani social media ya ce na gafarta maka, na gafarta maka iyayenka da uwayenka da uwayen uwayenka da iyayenka, dukkaninku na lamince muku aljanna. Don Allah ko biski kada aiwan ka tashi hakan ga haba bale aljanna. Kai ko dai da jin magana ai ya kamata ka gano cewa shi ya faɗa mai tashi wagaya mai shi dan aljanna ta kwan. Ko mawalki kai an ka ce ma hani'an mari'an an ta dakhulul jannata, ko hankalin ka ce dan aljanna kake, wallahi ya kamata ka ce shi dan nan. Don ka wakan kai hisabi mina na kai na aikin aljanna. Aljanna ga da muka ba da su Abubakar duk wahala suka ita suka ba da fa, su Umar suka ba da, da sahabbai da waye da waye da waye, duk wani wanda kaji yana ƙoƙarin ya ba da aljanna ita ya ba da. Kai in babu rahama Allah ko aji ticket an kai an ka ce to wanda zai sace janta ya tafi, kai kana har zuwa. Amma rahama Allah ta maka dan ta kai mu.
Annabin rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce masa habbansa qaribu wa saddidu, kowa shi kusa daidaita ga ayyukansa. La yanju ahadun minkum bi amalihi, kowa aiki ne bai tsaba da shi shiga aljanna tsire ga wuta. Sai an suka ce masa annabi hatta anta ya rasulullah, annabi hada kaya, sai ce hatta an haddani illa ya gama lillahi bi rahmatin minhu, sai Allah ya lube da rahama tashi. In annabi da rahama Allah zai shiga aljanna, wai wani burungu ka ce maka wai dan aljanna na dan ta dan ciwa-ciwa, dan yaudara, dan abin ga nisuloshi, dan 49 ɗaya ya ɗora ka ta aljanna ko biskin ba arabu haka nan. Allah ka shi samu gane. Wallahi a gaya ma ka yi aiki, tashi ka yi aiki, ita aljanna kowa na shiga, kowa yi aiki zai shiga. Amma kaka ɗauki cewa wai an yi lamince ma, babu lamani, lamani guda ya aiki, ka roƙi Allah ya sa a dace, Allah ka sa mu dace. Ran iya zangantaka da aka duniya ta yanke. Fa ya tarifu al-usru sa'abil budlan ma kanu yad'unahu fi dunya. Yanzu shehunan da manyan suna da abin itirafi da barnan abin suka zo suna kai su, mu abin da kun ka ce mun kire ku ƙarya ne. Wa yad'unahu ilayhi min hululil kufri wal dalala, abin da sun kire shi akai ne na fannoni daban-daban na kafirci da bata. Wa tazalu an mukhaladati atba'i, yanzu sun zan nesa, suna nisan takan su ga hulɗa da waɗanda sun ka bi su. Wa maqabalahum bil la'an, yanzu ma sun ma huskance su da la'ana. Ka qaulul iblis, kamar da bisa ce masu biya ta yi, inni kafartum bima asharakatumuni min qabl. A to kai ai tun duniya ma ni raba abin da ka kira na da shi, bata so da kace na yi ma ni tun duniya da batta kawo ga ya kai igiyar ruwa, wai ya kwashe ka ya sa ka abin da ka ga dama, sai ka tala ya ce to ni ban kuta da kai ko ni. Don haka yadda ka ga shaidan zai yi ran kiyama ya la'ani juna, wallahi haka abokai za su yi, haka ƴan uwa za su yi, haka mallamai da ɗalibai za a yi, matuƙar ba biyayya Allah an kai da annabi ba. Allah ka kare mu. Allah ya ce
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana bayan ya faɗa mana su maganganun waɗanda an ka biya, to su ko waɗanda sun ka bi mi za su ce musu? Za su dawo suna magana, amma an riga an kada su ga igiyar ruwa. Wa qala allazina taba'u, mabiya sai su ce law anna lana karratan, Allah ne da yana yiwuwa a mai da mu duniya a gagayya, raja'atan ila duniya, mu dawo duniya a gayya, wallahi wani ba mu ba shi sai mun gwada mai muku wallahi ne mana. Amma ina wai masu magana suka ce wa wala tanfa'ul abinan law illa nadam, da kaje law da dama ɗin ta biyu baya, wai ba haushe ka cewa da na sani ƙiyata, da an ce ma da an ƙare itsa ka gyara yau kamin gobe ta toka ce inda babu unhwani. Sai suna cewa da ana mai da mu duniya fa na tabarra'u minhum, mu tai lahira mu musu rabuwa ta ganganci, mutabi'ina waɗanda mun ka biya mu bi su kama tabarra'u minna, ji yadda muka zo duniya ga yanzu sun bar mu. Law litamanni, ita kalmar gori na abinda bai yiwa ya riga ya wuce, kuma an yi hasara da ba a kuma irinta. Tabarra aljawabuhu kazalika, yanda kaga haka ana baka labari kamar da rama ta aka faɗa ma haka abin zai faru, kamar ra'ahum shiddatul azabi, kamar yaso ga tsananin wannan azaba, wa tabarra'u ba'alhum bi ba'alin, da barranta sashe da sashe, yurihim Allahu amalahum, haka za a zo ran kiyama shi gwada mu aikin mabarnata ayyukan su hasaratin nadama da bakin ciki ga hidi, baka san yadda za ka yi ai nadamatin, ga nadama ga bakin ciki ga tashin hankali, hasaratun alaihim, damuwa da nadama ta tabbata akan su, wa ma hum bi kharijin minan nar, kuma yan an shiga wata ba hitowa, babu date, Allah ka tsare mu, babu bala'i babu masiba kamar dan adam shiga wuta, kamar babu rahama Allah kamar aljanna. Wallahi baka da makiyi kamar mai son hana ka shiga aljanna, Allah ka kare mu.
Ba sai ta daga wuta ba da huda ba su shige ta. Malla ce ba da an zakarna annahu la ilaha ya'budu wa yahlilu wa yahrimu wa ya'muru wa yanha illa Allah. Bayan Allah ya ambata mana cewa ba abin bauta da za awa bauta wanda ke halittawa da haramtawa mai umarni da hani sai Allah. Wa anna man taba ghayra Allah, kuma ya bayyana mana dukkan wanda bi wani Allah fi zalika a cikin wannan aiki na bauta, fasatakunu amaluhu khasaratan, aiki ne zai komawa nadama da bakin ciki wa nadamatan alaihi dama kai ne. Allafa sai Allah ya goyi baya bima yanqudul ahkamul jahiliya, da rusa hukumce hukumce da ayyuka na jahiliya allati laysa ala alhuda, wa'anne akan jahiliya suke ba akan shari'a ba, min tahlilin na halattawa au tahrimin ko haramtawa, misal sawa'ibi wa baha'iri wa wasa'ili wal hawami, dabbobin da jahiliya ake sanya ma suna da aza musu ka'idodi wani bai cinta wani sa wanda babu hujja daga Allah da Annabi wa gairi hada wani sa. Faqala, sai Allah ya ce:
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga mutanen duniya baki ɗaya don ya ba su abin da zai zama musu maganin matsalolinsu na rayuwar duniya. Duniya za a zama ɗan adam an kawo shi ciki sai ci zai sha, to amma yana da buƙata cikin abubuwan da Allah ya yalwanta na halar da duniya, menene ya kamata ya ci kuma me ya kamata ya bari. Sai Allah yake cewa: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ard, ku ci abin da ke doron ƙasa, duka naku ne. In ka ga raƙumi duk girma ne don ɗan adam an ka yi shi, ka hau ka aza kaya kuma ka ci nama. Halalan ɗayiban, in za ka ci, ka ci halar halar na haƙƙinka kuma halar na umarni daga Allah. Wannan dabba ta zan Allah ya halatta ma ita, kuma halalan kata jininka ne, dukiyarka, haƙƙinka ne, ba kayan wani ba. Sifatul mu'akkada, da halalan da ɗayiban duk halal ne, sai aka sake maimaitawa. Aw mustalizan, ko kuma ku ci halalan ɗayiban mai daɗi. Wannan duk abin da aka ce ka ci mai kyau wanda ka gina ma jiki ka ji daɗi ga daɗinka da rayuwarka. Wala tattabi'u khutuwat shaytan, Allah yana jan kunnen bayu ne kakku ba hanyoyin shaytan, a durqul shaytan, hanyoyin shaytan. Tasayyinuhu qawa adun da yake wa abubuwa, ya ƙawata ma son wani abu wanda Allah bai halatta ma ba. Yanda da dalilin da Allah ya saka kuwa ya ce ku shaytan, innahu lakum aduwwul mubin, shaytan maƙiyi na gare ku bai na qiyawa bayan adawati, shi kiyayya shaytan ga kuwa bayanan nata. Nan Allah ka zan ka shaida ga dan adam yana bayyana min shaytan maƙiyan shi na, ba Allah ba. Ko babanka ce wani kyawa ne maƙiyanka na, ka san ya ga abin da ya gani. To balle Ubangiji Allah ta'ala yana jan ɗan adam ya ce ya kya ɗan shaidan maƙiyansa na, amma ka ji wani ma yana bugun gaba wasu an shaidan, shi ma shaidan na. Allah kare mu. Wallahi babu namiji inda Allah. Duk wani wanda ka ji na raka cewa su wallahi ƙarya ta bai har da Allah ba. Azra'ilu ɗaya mala'ika mutu ta kama sai ya nadama, sai ya gano ba kowa ba ne. Gyara da Allah ka bar bai shaidan, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ya ce:
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya muna ga aikin shaidan a gunku, na bayyana muku kaɗan daga cikin illar shaidan da ƙiyayya da yake so gare ku, ku rabu da Allah. Allah ce inna ma abin sani ya amurkum bisu'i, Allah yana amurta ku da dukkan wani sabon Allah, bil ithmi. Wannan su duk wani sabon Allah da ka sani na sabon Allah na shaidan na son ka yi shi, ya sa ku ƙiyayya da juna, da gaba da juna, da hasada juna, da faɗa da juna, da babu haka ɗai ka ga ɗai wani ba kaso ne ko ba ya san ka, ba ka san dalili da hujja ba. Min tahlili aw tahrim, ko kuma halittawa da haramtawa bil hawa akan san rai. Ka ji ɗaya an ce ba a kaza saboda mi ba a dai, Ko kuma kai ba makaucewa za shi. Wai ka san Bahaushe da abin nan da wa'azin turmi, sai a ce kwai kaza makaucewa za shi, saboda ka san an ka ce ma ba a yi, to sai a ce to miya illa ba a yi, sai a ce makaucewa za a yi, dole ka bar wannan kanka makauci. Allah ya sauka mana. Wal fawahish da alfasha al alqabihu shar'an, abinda an alfasha dukkan abinda mummuna a shar'ance. Alfasha tana da yawa. Zina alfasha ce, luwaɗi alfasha ce, taka muharrama alfasha ce, taka uwa tana daga cikin muharramai alfasha ne. Sai dai kowane yana da nahi bagiri da matsayi. Wanda ya zina ita ce alfasha mafi karanci cikin alfasha. Luwaɗi ya haida na muni da aibi. Babu shawa tsakanin ɗan adam namiji da namiji, amma zina akwai shawa tsakanin mace da namiji. Amma ita luwaɗi ganganci ne da son ta'addanci da ƙinwa Allah ɗa'a da yarda da hushin Allah da azabar Allah. Allah ya wasu al'umma halakarwa da darkakewa dalilin wannan alfasha ta luwaɗi, wadda ko kahare ba kowa wa irinta ba, ruwan wuta a narka gari dalilin luwaɗi. Luwaɗi babban bala'i na Allah shi kare mu. To da kuma abin da yau aka shiga, kaji ana haɗe alfasha, shi ma alfasha ne, mutum ya taka ƙanwarsa. Duk waɗannan da shari'a ta ce kakka aure su, to Allah bai saka shawa tsakaninka da su ba. Don haka su ba zina ta kai ba, alfasha ta kai mummuna, hukuncin ku kisa, ka yi aure ko ba ka yi aure ba. Zina ko sai ka aure an ka kashe ko, to ita waga da ka taka ƙaunarka kawai a kashe, balle uwa, balle ƙauna, balle ɗiya. Amma har ka ji ƙazantocin da ka fita, ya kamata ga iyaye ga irin wannan zamani su zamo wai kuturawa ka ce bari kiyafuru ga 'ya'yansu, saboda akan bar su suna kallon kayan kallo tare da wannan yayin wayewa, sai ka ƙauna ya tana wargi kananta kuma ya balaga ta balaga, har da rungumar juna in shi ya ka ga nasu nan, billahi lazi daga nan aka wuce wuri. Allah ka shirya da mu. Abubuwa suna faruwa da yawa, kana jin a ce an kama wani da ƙauna ce ko wani da wane ne ko wani da wa. Kada ka ɗauka cewa to ai ban da gidanka, sa ido ko gidanka ka hana waɗannan hulɗa. Allah ya sauƙa muna. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kuma daga cikin mugun sharrin shaitan, ka faɗa ma Allah abin da baka da sani akai, kai kiran ƙarya na halattawa ko haramtawa ko hutowa da wani ra'ayi da mazhabobi na ƙarya, kal mazahibul fasida, kamar mazhabobin bata irin su Shi'a da abubuwan da ake yi na ɗariƙu da suka wuce wuri na hankali. Ka kalli wani ana kira ne Allah na, kuma wai shi yana zaune ya yarda. Allah ka shirda mu. Lam ya'zur fiha Allah, wanda Allah bai izini aka ni ba, wa lam yurid anin nabi, ko kuma ra'ayin da bai zo daga manzon Allah ba, kada ka faɗi shi, shedan na ingiza ka ka faɗa ma Allah wannan. Allah ka shirya da mu. Abin da kuɗi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kanana da manya Allah shi biya mana, haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, damu mu kowace iri Allah ka yaye mana ita. Allah ka san ƙasa ga muna cikin damuwa da takurar rayuwa da kunci na rayuwa da gangan an ka samu cikin Allah. Allah ka hishe mu. Waɗanda an riƙe in suna da rabon gyarawa Allah ka ci su gyara, in ba su da rabon gyarawa Allah ka kawo mana maganin su ta kowace fuska. Allah ka kawo mana maganin su, Allah ka sani. Gudda su Allah ba da wuya gare ka, kaura su Allah bai da wuya gare ka, amma musu fi ƙarfin mu. Allah muna roƙonka da girman ka da ɗaukaka Allah, duk wani azalimin da ka riƙe da madafan iko Allah shi karya shi. Allah ya kwato mu ga hannun waɗanda ƴan da fara ƴancin amana. Allah ka shidda ƙasa ga hannun maƙiya Allah. Wannan abin da aka sa a kwaso mana Faransa da mai ba da shawara da gwamnan da ya ba da hili duka Allah ya sama al'umma. Kada Allah ya ba su sa'a. Kowa ya sani Amerika maƙiya mata, Allah shi hana su nasara ga wannan kuduri nasu. Allah ka biya mana buƙatunmu. Akwai bawan Allah da aka ce Allah ya rasu jiya, Allah shi gafarta masa, Allah shi mai rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya ba iyalinsa haƙuri. Mai nauyin ɗaukar wannan karatu Ubangiji Allah ya saka mashi da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.